Da madadin shugabanninmu na ƙasa wanda suka turo Matawallen Borno Alhaji Kashim Imam ya wakilce su, muna gode muku, kuma muna kira a gare ku baki ɗaya cewar ana rijista ta jama'iyyar ADC a halin yanzu. Kuna da labari, tun da muka alamta shiga wannan jama'iyya, mutane gabar da yamma, kudu da arewa, musamman a arewa, musamman Kano, lissafi ya yi sama, har ma kwamfuta ta yi wani irin girgiza haka. Saboda haka ne a ci gaba da rijistar jama'iyya, kuma gobe in Allah ya kai mu za a fara rijista ta INEC. Kowa ya tabbatar da cewar ya yi rijista, ya riƙe katinsa, ya ɓoye shi, ya adana shi. Kati zai yi aiki. Akwai mutane a Najeriya nan da suka raina mu, ganin mu suke yi wani bicen ne mu, gani suke yi mu ba mu isa ba, bayan kuma mu ne da ƙuri'a, kuma wannan ƙuri'a ita ce zaɓen. Akwai mutane masu cewa ko ƙuri'a 10,000 suka samu shikenan sun ci zaɓe. Kai, a nan sai in ce da ku, in ba dan a Gawuna nake kusa da malamin nan ba, da sai in ce kuku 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 kuku. Ina so a yau ɗin nan da ku da kuka zo da waɗanda ba su samu damar zuwa ba za su ji mu a rediyo ko a talabijin ko a jarida, ko kuma wanda za a gaya wa baki da baki, dukkaninku na naɗa ku a matsayin coordinators na jawo mutane cikin wannan tafiya. So nake yi kafin zaɓe, in dai ba ibilisan cikinmu ba, ya kasance kowa da kowa, maza da mata, yaro da babba, yana jama'iyyar ADC. Kuma in Allah ya kai mu zaɓe, dama kun san tsarinmu, dama Kwankwasiya kowa agent ne. Masu zaɓe masu son su ƙwaci zaɓe, yanzu dan Allah za ku yi da matasan nan? Matasan nan ga su da ma daga masu jan hula sai marasa hulan ma ga baki ɗaya. Wannan na san tabbatar muku da cewa tun jiya da muka aika da saƙo duniya, yau ma gashi muna aikawa da wani sabon saƙo. In Allah da saƙonni za su yi ta zuwa, so muke kafin zaɓen ma su yi saranda su ce sun haƙura. Wannan dama Kano ita ce mizani, Kano ita ce dama hedikwatar lissafin siyasa arewa da Najeriya gaba. Idan Kano ta motsa, babu mai bacci. Dukkaninsu ƙarya suke yi. Wanda yake son amfani da jami'an tsaro, wani na da amfani da INEC, wani zai amfani da kakarsa, za su zo su ce za su kwaci zaɓe. To ku zo ku zaɓi zaɓen, ga mu ai ga matasan. Ina matasa?
Yau ina cike da farin ciki cewa na zo in shiga wannan jam'iyya tamu ta ADC, kuma na shiga na zama. Amma babban abin da aka yi mun, wanda aka karamta ni, shine wanda jagora da kansa ya ce zai ɗauko ni ya kawo ni Gawuna, ya kawo ni mazaɓata, in yanki wannan kati. Ba wata karrama da ta wuce wannan. Ina son in tabbatar maka nan inda muke, wallahi daga gidan kawu sai anti sai ƙani sai wa sai yayye, dukkanan daga nan har duk inda muka zagayo kuma har inda za mu zagaya, Wallahi, Your Excellency, muna da mafaɗa, muna da wanda za su gaya mana magana mu ji. Idan mun kauce, akwai inda za ka kai mu ƙara. Kana da inda za a ja mana linzami. Can baya gidan yayana ne wanda nake binsa, ba shi da lafiya yanzu, yana kwance, amma wallahi ko gurinsa aka kai ni ƙara, duk abin da ya ce wallahi zan yi. Your Excellency, ba ni da bakin magana, saboda in banda Allah babu wanda zai yi wannan. Akwai wani bidiyon ka da na gani, Your Excellency, ka ce kana kullum so kake a tashe ka daga bacci saboda wani abu da ya same ka. Na san ka kamar yadda ka faɗa, lokacin da aka yi maja, ni da kai ka kalle ni, kafin ma lokaci ya kace, "Gawuna, ina sha'awar aiki da kai." Kuma da dama ta zo ka bani kwamishina. Daga ni sai kai sai Allah, babu wanda ya zo ya neman mun, kai ka ga dama kuma kai ka bani. Wannan bidiyon da ka ce ba ka iya bacci, da Allah ya yi juyinsa bayan mun yi wa Allah addu'a akan wannan al'amari na shugabanci a ƙasar nan, na abin da yake faruwa. Sati guda da suka wuce, idan an ce min wannan abin zai faru, ba zan yarda ba. Ba abin da Allah ba zai yi ba. Shi yasa wannan baccin da kake so a tashe ka, ni kuma yau so nake a banni in ta baccin nan. Saboda Allah ya yi ikonsa, kuma na yarda da ikonsa, kuma wannan al'amari nasa ne. Mun yi addu'a shekara da shekaru lokacin da aka kafa jam'iyyar APC, tare da ku muka yi ta yi, muka yadda da ita, muka zauna. Lokaci ya yi, mun yi addu'o'i iri-iri da abubuwa daban-daban. Allah ya nuna mana, kuma mun gamsu, mun yadda cewa lokaci ya yi da ba za mu iya zuwa mu ba Allah hujja akan mu ci gaba da zama a APC ba. Wannan al'amari ina gaban shugabannina, ko da yaushe a gaban shugabannina, kuma tun da na san zai tashi ya yi magana, ba na yawan surutu, ba na yawan magana, saboda na san ko bayanan da jagora ya yi a jiya, na tabbata mutane sun gamsu da cewa jam'iyyar ADC da yardar Allah ita ce a gaba, kuma bi iznillahi ita za ta kafa gwamnati. Ina da roƙo, Your Excellency, jiya a cikin bayananka ka sosa min inda yake min ƙaiƙayi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Your Excellency, da aminci Da amana da mutuntaka, wallahi, Your Excellency, ba a jar hula suke. Wallahi, Your Excellency, a zuciya suke. Na yi alkawarin ba zan ma karya ba, Your Excellency. Na yi alkawarin ba zan yi ma yaudara ba. Na san halinka, Your Excellency. Roƙon da zan yi na gaba shine a gare mu, saboda kai na san halinka, kuma zan faɗi labarin da ban taɓa faɗa ba, kuma kai wata ka manta da shi. Labarin shine, don Allah, don Annabi, mu guji annamimanci, mu guji gulma, mu guji tsegumi, mu guji haɗa fitina. Muna da shugaba wanda wallahi baya wannan.
Kaga.